A matsayina na mai hoton jarida, akwai lokacin da na je Katsina. A tsarin mulkin Goodluck, idan ya riga ya shiga wuri, to ko kai waye ba za ka shiga ba. Amma a matsayina na mai hoton jarida, ni na shiga wurin saboda sana'ar hoto. Ministoci an bar su a waje da su waye, amma ni saboda sana'ata da mahimmancin sana'ata a wurin, aikina da zan yi a wurin, an bar ni na shiga. Sannan na je garuruwa da dama, mutane yadda ka san sun ga wani haka kamar irin 'yan fim, irin waye sananne a 'yan fim, irin Ali Nuhu, a ga a Ali Nuhu je wuri, a wane wane wane, yadda ka san wani irin ɗan fim sananne. Abin yana ban mamaki yadda wasu suke irin ɗauka ta da wani irin abu. Akwai wani ma da ya taɓa kira na a waya, yake wane ni ne wane, na ce ok na gane ka, da Allah musu muke. Na ce akan me kuma? Wai wasu ne na ce na san ka, wai wallahi ban isa in san ka ba, ban isa in je inda kake ba. Na ce to ni wane ne? Sai ya ce a kana speaker ma ka gaya musu. Sai na ce salamu alaikum, suna na wane wane mai ɗaukan hoto. An yi wani ihu, wallahi shine, wallahi shine. Sunana Sani Mai Katanga, wanda aka fi sani da Mai Hoto. An haife ni a unguwar Giginyu a shekara ta 1975, watan 8, 15 ga wata. Ɗaukan hoto shine silan ɗaukaka ta. Gaskiya alhamdulillah, ɗaukaka na same ta tunda ko yadda ake girmama ni, mutane da yawa suke girmama ni, wannan ma ba ƙaramin ɗaukaka ba ce. Mutum ya san ka akan abin da kake, kan jajircewarka, ya ittifaƙi ya wane ya iya kaza, ya san kaza, wannan ma ɗaukaka ne. Iya wannan ma kawai ni ɗaukaka ce a wurina. Sannan kuma an samu ɗaukaka ta yadda aka yi gwagwarmaya shiga gasa da wasu competition akan harkar hoto, kuma aka samu nasara wacce ba mu taɓa tunanin za a samu ba. To wa'innan abubuwan ma ba ƙananan nasarori ba ne. Na samu nasara zama zakara a gasa da aka yi ta Afirka ta masu hoto da suka ɗaukan hoto da yake landscape. Na zama zakara a wannan rukuni. Sannan an yi gasa ta still ta Afirka akan climate and weather, shi ma na zama zakara a wannan, wanda ban taɓa tunanin ma zan samu ba shi ma. To kaga iya waɗannan abubuwan ma, banda wasu na baya, waɗannan na kusa-kusa, su kansu ni kaina ina alfahari da su sosai gaskiya. Ƙalubale da na samu shine irin hasashe da mutane suke yi. Don a yanzu wani zan ce masa ba ni da kuɗi ba zai taɓa yadda ba. Duk inda na je in na ce ba ni da kuɗi ba a yadda. Ɓoyewa nake. Kawai ana mun ganin miloniya, mai kuɗi ne ni. Kuma ba alhamdulillah akwai dai rufin asiri. Allah ya ba mu rufin asiri da wannan sana'ar. Ba zan iya cewa wani abu akan sana'ar hoto ba sai dai alhamdulillah. Amma dai yadda mutane suke tunani a kaina kan sana'ar, yadda hasashen da ake mun, ai wane yana da kuɗi, ai wane, ana mun kallon wani mai kuɗi. To ba haka ba ne. Kawai dai akwai dai godiyar Ubangiji, kuma alhamdulillah gaskiya ba abin da zan ce akan sana'ar hoto sai alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya ba ni da wata sana'a da nake da ta wuce sana'ar. Tun da na gama makaranta, na gama FCE Bichi 1999, ba na tunanin akwai wata sana'a. Tunda ita kanta sana'a hoton na koye ta 1996. Sannan bayan na gama FCE Bichi 1999, daga nan ba na tunanin akwai wata sana'a da na yi banda hoto. In wata sana'a da na yi ba hoto ba, sai dai in ce bayan na bar studio na zama mai hoto da ya shafi ɓangaren aikin jarida. To shine canjin da na ce zan yi kawai. Sai kuma da nake bayan jarida irin na fara hotuna da suka shafi documentary.
Irin al'adu, gargajiya da irin wannan. Amma banda hoto bana wata sana'a, kuma bana tunanin zan iya wata sana'a ni banda hoto. Hoto, alhamdulillah, I'm satisfied with sana'ar hoto da nake yi. Bana tunanin akwai wata sana'a da zan shigo da ita wai in haɗa ta da sana'ar hoto. Sana'ar hoto ita ta ɗaukaka ni, ta kai ni inda bana tunanin zan iya zuwa. A'a, ta ban damammaki da yawa yadda ba ke tunani. In na ce zan gaya miki abin da yawa, akwai a matsayina na mai hoton jarida, akwai lokacin da na je Katsina. A tsarin mulkin Goodluck, idan ya riga ya shiga wuri, to ko kai waye ba za ka shiga ba. Amma a matsayina na mai hoton jarida, ni na shiga wurin saboda sana'ar hoto. Ministoci an bar su a waje da su waye, amma ni saboda sana'ata da mahimmancin sana'ata a wurin, aikina da zan yi a wurin, an bar ni na shiga. Sannan na je garuruwa da dama, mutane yadda ka san sun ga wani, haka kamar irin 'yan fim, irin waye sananne a 'yan fim, irin Ali Nuhu, a ga Ali Nuhu je wuri, a wane wane wane, yadda ka san wani irin ɗan fim sananne. Abin yana ban mamaki yadda wasu suke irin ɗauka ta da wani irin abu. Akwai wani ma da ya taɓa kira na a waya, yake, "Wane ni ne wane." Na ce, "Ok, na gane ka. Da Allah musu muke." Na ce, "A kan me kuma?" Wai wasu ne na ce na san ka, wai wallahi ban isa in san ka ba, ban isa in je inda kake ba. Na ce, "To ni wane ne?" Eh, ya ce, "A kana speaker ma ka gaya musu." Sai na ce, "Salamu alaikum, suna na wane wane mai ɗaukan hoto." An yi wani ihu, "Wallahi shine, wallahi shine." Sai ya kashe wayar. Na ce, wai wallahi, wai bai isa ya je inda nake ba, ba zai san ni ba saboda me, saboda me? Saboda kawai su tunaninsu na irin mutum ne ko mai ɗagawa ne ko mai ji da kanshi ko kuma ba wannan ba ne. Ni babu wata ɗagawa da zan yi wa wani. Waye ya kai ni wannan wurin? Allah ne ya kai ni. Yau zai iya sauke ni ya kai wani. Yadda mutane, ni dai kawai ina da wani abu, idan baka shiga harkata ba, ni bana shiga harkarka. Za a ga bana, ba zan wai irin shiga cikin mutane ba, bana nan. Amma in dai zan je wuri, duk ƙanƙantar mai hoto in zan gan shi, zan je mu gaisa, ina gajiya ma, kawai in ci gaba da mu'amala ta. Ni ina da wannan. Amma wani sai ya ga kamar ko irin kana shiru ko irin a'a, ni babu wata ɗagawa da nake da ita. Me nake da shi da zan yi ɗagawa? Ɗaukaka ce Allah ya ban, kuma zai iya ba kowa. Abin da ya taɓa faruwa da ni shine na gaya miki wannan abubuwan gasan nan da na ci guda biyu, ban taɓa tunanin zan ci ba. Saboda abu ne na Afirka, kuma na shiga na ga ƙasashen da suka shiga. Ƙasashen da suka shiga, waɗanda suka shiga rukunin, in kika gansu waɗanda a lokacin kayan aiki na irin kawai tunani na kai wa'annan, ki ga yadda suke ɗaukan hotunan su, ki ga landscape, ki ga wani kala, ki ga me. Sai Allah ya sa ni kuma a lokacin an yi gasar Argungun Fishing Festival. Kai bari in tura wannan hoton. Kawai na tura. Kuma sai gashi shine hoton shine ya zama zakara. Sannan aka zo ita ta climate and weather. Shi ma Afirka ne, ba ni kaɗai ba ne, na ga wanda suka shiga, amma sai na shiga da wani hoto da na taɓa ɗauka a Haɗeja na flood da ya faru. Sai gashi kuma hoton an kira ni. Ashe ana ta nema na ma a gaya mun ba su da, tunda akwai wani site da ake buɗe a Wikimedia Commons da ake contributing ta nan. To sunan da na sa wani suna ne daban. Sunan kamfani na na saka, babu sunana, sai da suka yi searching suka nemo, aka nemo number ta, aka kira ni. Aka ce mun, "Off the record, are you so so person?" Na ce, "Yes." "Ka yi winning kaza kaza kaza." Yadda na wajen ɗauki mintuna ban yi magana ba. Sai ce, "Ka yi shiru." Na ce, "I'm just shocked." Ya ce, "No, you are the winner," kaza kaza kaza. Abin ya wannan ɗina sosai na, saboda na san irin mutanen da suka shiga gasar. To wayannan abubuwan guda biyu ba zan taɓa mancewa da su ba. Kuma yana ɗaya daga cikin, zan iya cewa, wani abu da ya daɗa kambama ni wanda ma ba sani ba. Zan iya cewa mahaifina ma bai san da wannan abubuwan ba, amma ana kiransa, ana taya shi murna. A an ji wane ya zama zakara a Afirka na kaza na kaza kaza. Ban ma gaya masa ba, shi bai sani ba ne. Eh, kira me ya faru, ana ta ce mun kaza kaza. Na ce ai kaza ne. To ya ba gaya? Na ce to ai ni abubuwa nawa ma ni ban ma gaya ma ba. To ai ba wai Abu ba ne na wannan ni a tunanina. To ka ba zan taɓa mancewa da ainihin wannan abun ba. To, haƙuri shine abu na ɗaya. Dan za ka yi haƙuri, za ka kai ga kowane irin matsayi da kake burin ka kai, amma sai ka yi haƙuri, sai ka jajirce, sai ka yi juriya, kuma sai ka tsaya ka koyi abin da kake, ka san abin da kake. Har yanzu ban san, ban gama abin da yake hoto, sana'ar hoto, ni bana tunanin na san kashi 30. Menene hoto? Bana tunanin na san kashi 30. Na san daidai dai gwargwado abin da na sani, kuma alhamdulillah kullum ina cikin neman sani. Ina da masu hoto, ni duk ƙanƙantarka in ka san abu ka fi ni sani zan nema. Ina da su da yawa waɗanda duk abu ya tashi zan neme su, wane ya zan yi kaza. Amma da Faruk, ana ce masa Talented FK, da akwai Babbansi, akwai Oga Al'amin, wanda a lot of abubuwa in na nema da suka shafi hoto na siddabaru ko wasu abubuwa shi zan tambaya in ce masa ya zan yi kaza, ya zan yi kaza. To ni wannan abin da zan ce wa matasa, kar ka ce wai wane ƙarami ne ko ka ƙanƙantar mutum ka ce ba za ka tambaye shi abin da baka sani ba. Shi ilimi kogi ne, wanda kake tunanin ya fara sana'a yau sai ya zo ya fi ka sanin abin da kake yi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.